Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa kashi na 89 na marubuciya Aisha Abdullahi. Ƙoƙarin ture ta yake yi ƙasa yayin da ta yi saurin faɗa a jikin shi, kana ta rukunkume shi da ƙarfi tamkar za ta huda fatar jikin shi. Lokaci ɗaya ta shiga sakin ajiyar zuciya jin yadda wucin numfashinsa ke sauka a jikinta. Sun daɗe a haka kafin ta ɗago tana shafa sumar kanshi. Shi kan bai san lokacin da ya bi mata ba, to dama ga shi a halin da yake ga kuma wulaƙancin da Nina ta zuba mai. Haka suka yi ta yi wa junansu abin da zai saka kansu farin ciki wanda ya manta da wacece ma a kusa da shi. Can kam da ya ga ba zai iya jurewa ba, ya fara ƙoƙarin mai da ita matar shi matar aure ta ƙarfi da yaji, inda daga nan ne ita kuma hayyacinta ya dawo ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta, amma ina sam ƙarfinsu ba ɗaya ba ne. Sai da ya sama wa kansa farin cikin da yake buƙata, wanda ita kuma a lokacin Nina tuntuni ta fita daga hayyacinta tun tana roƙon shi akan ya ƙyale ta, amma ina abin bai samu ba domin kuwa ƙarfinsu ma ba ɗaya ba ne. Gefe ya samu ya kwanta yana mai da numfashi. Nina kan baki ɗaya jikinta ya saki. Wasu irin zafafan hawaye ne ke fita daga idanunta yayin da jikinta ya saki. Bayan kimanin minti 20 ya miƙe ya shiga toilet. Wani irin nutsuwa da farin ciki ya mamaye masa zuciya. Bayan kamar minti 10 ya fito, idanunsa suka sauka a kanta. Tana kwance inda ya barta tana shashshekar kuka. Hasken ɗakin ya kunna, idanunta sun kumbura sun yi luhu-luhu da su. Cikin sauri ta ja duvet ta rufe jikinta. A hankali ya bi duvet ɗin da kallo wanda ya ɓaci sosai. Wani irin abu yake ji a zuciyarsa a game da ita. Ba tare da ya ce uffam ba ya janye duvet ɗin da ya ɓaci ya canja wani, kana ya kwanta daga gefenta. Nina kuwa kanta ta haɗe da gwiwa ta shiga rera kuka mai tsuma zuciya, baki ɗaya ilahirin jikinta ciwo suke mata. A fusace ya ɗago kai ya kalle ta da idanunsa da har zuwa lokacin ba su gama washewa ba. Babu walwala tare da shi, ya fuskance ta sai kuma ya motsa leɓɓansa tare da cewa, "Kukan me kike?" Shiru ta yi bata kalle shi ba bare ta ba shi amsa. Kanshi ya jingina da jikin gadon kana ya furzar da iska mai sanyi kafin ya ce, "Ina magana kin yi min banza, ko da yake ma kukan daɗi kike." Still bata tanka mishi ba ta ci gaba da shishsheka. Ya wani ɗaura fuska ya ce, "Ni ya kamata in kuka ba ke ba." A hankali ta motsa leɓɓanta idanunta cike da ruwan hawaye ta ce, "Kai ya kamata ka yi kuka fa ka ce." Kai ya jinjina yana mai sauƙi ajiyar zuciya sai kuma ta ɗaure fuska tare da faɗin, "Tabbas kuwa, domin kin yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba." Ita kam kallonsa ta ci gaba da yi tana nazarin kalamansa. A hankali ta ɗago kumburarren idanunta ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba ta ce, "Ni kam ban yi maka komai ba, asali ma kai ne kai min laifi." Ya wani ɗaure fuska yana binta da kallon da ta kasa tantance na menene ya ce, "Ashe dai baki da kunya, har kina da zarar da zaki kalli ƙwayar idanuna ki ce me kika min? Tunda kin buƙaci sani zan faɗa miki duk da na san kin sani." Ya lumshe idanunsa kana ya ci gaba da cewa, "Kin yi mini fyaɗe, kin zo har inda nake kin haƙe min." Ya furzar da iska mai zafi daga bakin shi kana ya ci gaba da cewa, "Kuma duk da hakan kin zo kin sani a gaba kina bi na da kukan munafurci." Kallonsa take hawaye na ci gaba da zuba daga idanunta wanda suka kumbura. Siririn tsaki ya ja cikin tsawa ya ce, "Tashi ki fitar min a ɗaki." Banza ta yi mishi ta ci gaba da shishshekar kukanta. Kallonta ya still fuskarsa a ɗaure ya ce.
Ok, ba za ki fita ba sai na fitar da ke? A fusace ta ɗago kanta, idanunta jike da ruwan hawaye, cikin matsanancin kuka ta ce, "Fyaɗe, fyaɗe fa ka ce? Ya Abdallah, ni ce ne maka fyaɗen bayan ka yage min?" Kallon ta ya riƙa yi yana kallon yadda bakinta ke rawa da lips ɗin ya tattare cikin shashsheka da yadda zuciyarta ke suya, ta ce, "Ai dole ka kore ni tunda buƙatar ka ta biya, ka samu abin da kake so a tare da ni, sannan ka yi amfani da duk wata dama ganin ka tozarta ni." Cikin matsanancin kuka ta yi da maganar har numfashinta na fusga, kana ta miƙe tana rantsa idanunta jin yadda take jin zafi a ko'ina na jikinta. Direct ƙofa ta nufa, kafafuwanta tsami suke, sa Abdallah kuwa kallon yadda take tafiya ya yi, sai kuma ya miƙe cikin sassarfa ya bi bayanta tare da riƙo tsintsiyar hannunta. Cikin muryarta da ya dishe da kuka ta ce, "Ka rabu da ni, kada ka sake taɓa ni." Ya ɗan sassauta murya ya ce, "Duk da cewa ke kika yi min fyaɗe, amma hakan ba zai hana ni na taimake ki ba." Wani kallo ta masa har ranta take jin zafin abin da ya faɗa. Cikin shashshekar kuka ta ce, "To tun da fyaɗe na maka ka bar ni, bana buƙatar taimakonka." Uffam bai ce ba, ya ɗauke ta kamar ƙaramar yarinya ya nufi toilet da ita. Duk da yadda take matso-matso ƙwacewa, amma bai kula ta ba, ya ajiye ta a cikin bathtub ɗin. Kana ya sanya ƙofar key ya rufe. Ruwan zafi mai yawa ya tara a bathtub ɗin, kana ya shiga cire bedsheet ɗin da ta rufe baki ɗaya ilahirin jikinta. Damƙewa ta yi tana masa wani kallo ta furta, "Ka ƙyale ni." Bai saurare ta ba sai da ya cire shi gaba ɗaya, saurin rufe ƙirjinta ya yi. Baki ya taɓe tare da cewa, "Wane dare ne jemage bai gani ba?" Bai jira jin abin da za ta ce ba, don dama bai tsammaci za ta ce wani abu ba. Ɗaukar ta ya sa a cikin bathtub ɗin, rintsa idanunta ta yi, kana ta ƙwalla ƙara jin azabar da ya ratsa ta a baki ɗaya ilahirin jikinta. "Ruwan ya yi sanyi, ka canja min wani." Sai a sannan ya ɗago hannunsa yana kallonta. Numfashi ya fesar tare da cire ta, kana ya sake haɗa mata wani. Sai dai bai kai na farkon zafi ba. Da kallo ta bi bayan shi da ya fita, kai tsaye kicin ya shiga ya ɗebo mata fruit salad a firij mai sanyi. Ba daɗewa ya dawo hannunsa riƙe da kwano mai kyau. Ƙin karɓa ta yi, wani ɗaura fuska ya ce, "Gwara ma ki sha, ya fi miki." Harara ta watsa mishi kana ta ce, "Ka rasa mai za ka bani sai wani abu mai sanyi." Gira ya sosa kana ya ce, "To me yake so?" Uffam bata ce mishi ba sai ma kawar da kai da ta yi. Ɗan murmushi ya tare da miƙewa, ba daɗewa ya dawo hannunsa riƙe da kofi ɗauke da tea mai kauri da soyayyen nama. Naman kaza. Karɓa ta yi ta kafa kai tana kurɓar shayin. Za ta haɗa da naman, wani irin azababben yunwa take ji tamkar ana ƙwaƙule mata hanjin ciki. Cikin minti kaɗan ta shanye kana ta cinye naman, kaɗan ta rage. Kwanon fruit ɗin ya kuma miƙa mata, ƙin karɓa ta yi. Kafaɗa ya ɗage kana ya ce, "Gwara ma ki sha." Banza ta yi mishi tare da juya mishi baya, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Can cikin baccinta ta buɗe ido a razana jin kamar abu na tafiya a jikinta. Gani ta ya kanainaye ta. Hannunsa ke yawo a jikinta. Idanu ta zare cikin dashewar murya ta shiga ture shi daga jikinta tare da cewa, "Wai me haka ne don Allah?" Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Zan rama kura aniyarta ne." Cikin rashin fahimta da tashin hankali ta ce, "Kamar yaya?" "Fyaɗen da kika mun zan rama, gudun kada na barki da haƙƙina a kanki." A tsorace ta ture shi ta jingina da bango tana zara ido ta ce, "Haba ya Abdallah, don Allah ka yi haƙuri, kada ka mun komai in ba so kake ka kashe ni ba." Wani kallo ya mata yana shafar suman kanta ya ce, "Ok, ni lokacin da kika mun baki tunanin zan mutu ba kenan?" Bai jira cewar ta ba ya shiga sake kamo ta zuwa jikin shi.
Ka ƙyale ni, shin me za ka samu a jikin karuwa mara kamun kai wacce ta gama raba maza jikinta? Cikin wata shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Ai ke sanda kika tashi min fyaɗen baki duba ni salihi ba ne kika yi min haka, don haka babu ruwana da duk wannan abubuwan da kika lissafo, kawai zan rama ne." Zare idanu ta yi, muryar tana rawa ta ce, "Wallahi ba na so, ka ƙyale ni." Ya ce, "Ni ma ai ba na so, kawai dai ba na son haƙƙina ya bibiyi rayuwarki ne, shi ya sa zan sauke miki nauyin da yake kanki." Ta lumshe idanunta, hawayen azaba suka fara zubo mata, a raunace ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san me yasa na zo gare ka ba, ba don wani irin azababben abu ya riƙe bina, shi ya sa na kasa riƙe kaina." Ya lumshe idanunsa kana ya buɗe su tare da tsirawa idanunta da suka yi luhu-luhu idanu. "Wato dama ke ce kika zuba min ƙwaya a cikin drinks saboda buƙatar ki ta biya ko?" Cikin sauri ta girgiza kai, hawaye na zuba jin yadda abin da ya faɗa, ta ce, "Wallahi ban aikata ba, don Allah ka ƙyale ni, za ka min rauni." Uffam bai ce mata ba, ya lura so take ta ɓata mashi lokaci, kunnen uwar shegu ya yi da ita. Sai da ya samu nutsuwar da yake buƙata ya ƙyale ta, kana ya sunkuce ta suka yi wanka. Ya shimfiɗa musu sabon bedsheet kana ya rungume ta, ta nan da nan bacci ɓarawo ya ɗauke ta a wannan daren. Bugun ƙofar da ake sa su Abdallah buɗe idanun shi a hankali, hasken rana da ke shiga ta tsakanin windo ya haske mishi idanu, cikin sauri ya ɗan miƙe tare da duba agogon da ke gefen gadon. "Ya salam," ya furta a saman leɓɓansa ganin ƙarfe 9 saura minti 10. Cikin sauri ya miƙe tare da nannaɗe Nina da bedsheet, kana ya janyo jallabiya ya sanya tare da nufar ƙofar ya buɗe. Gimbiya Aisha da ke tsaye ta sakar masa lallausan murmushi tare da faɗin, "Ango, yau wani irin bacci kake? Tuntuni nake bugawa." Girarsa ya sosa kana ya ce, "Kaina ke ɗan ciwo." Kai ta jinjina tare da cewa, "Da gaske? To ga breakfast ɗin ku," in ji Ami, "sannan kuma an jima za mu wuce." Ware idanunsa ya yi yana karɓar basket ɗin ya ce, "Yau kuma Anty Aisha sai ka ce ana koran ku?" Dariya ta sanya tare da faɗin, "Ka ji ka da wata magana, yau kwana na nawa gashi ina da baƙi kuma ko sau ɗaya baka gaisa ba har mijina ya koma." Tuno cewa bai yi sallah ba ya sa ya saurin cewa, "To ina zuwa." Bai jira cewar ta ba ya rufe ƙofar ya koma kai tsaye toilet ya shiga ya wanka, kana ya ɗaura alwala, a natse ya idar da sallah, kana ya miƙe. Har zuwa lokacin Nina bacci take, sai dai kallo ɗaya za ka mata kasancewa baccin wahala take, sai ajiyar zuciya take saukewa. Zama ya yi gefenta ya ɗago ta jikin shi kana ya manna mata kiss a goshi. Cikin wata sassanyen murya yake ɗan buga kumatunta kana ya motsa leɓɓansa tare da cewa, "Ki buɗe idanuwanki Ni'ab. Ki tashi, gari ya waye." Still ba ta motsa ba. A hankali hankali ya kai bakinsa saman nata ya fara hura mata iska. Sannan a hankali ta fara buɗe idanunta da suka yi luhu-luhu da su. Ganinsa dab da ita ya sa ta razana tare da fashewa da kuka. Cikin muryarta da ya dishe da kuka ta haɗe hannayenta waje ɗaya kana cikin raunatacciyar murya ta ce, "Don Allah don Annabi ka rabu da ni. In dai kuma ba so kake ka kashe ni ba." Ɗan ware idanunsa ya yi sai kuma ya langabar da kai cikin wata sassanyen murya mai cike da tausayi da jin ƙai ya ce, "Wayyo Ni'ab, idan ta ya za ki ce zan kashe ki? Idan kika mutu da waye zan rayu?" Ya ƙarashe maganar yana sanya harshensa yana lashe hawayenta. Cikin zafi da jikinta ya yi da kuma zugin da take ji, ta girgiza kai muryarta cike da rauni ta ce, "Ba gashi ba, kalli fa abin da kake mun, ba na so." Numfashi ya fesar tare da miƙewa kana ya janye zanin gadon ya ɗauke ta da wani irin sauri ta rintsa idanunta.
Murmushi ya yi tare da shiga bathroom ɗin, ruwan zafi kamar jiya ya haɗa mata. Kana ya sa gishiri kaɗan ya sa ta a ciki. Rintsa idanunta ta yi tana jin yadda ruwan ke ratsa ta. Ta ɗauki kimanin minti 20 kafin ya cire ta, ta yi alwala, wankan tsarki ta yi, kana ta yi alwala. Haka ta miƙe ta kai hannu da niyyar ɗaukan tawul. Ya saurin janyewa ba tare da ta kalle shi ba, ta miƙa hannu da niyyar ɗaukan wani, ya sake janyewa. Still ba ta kalle shi ba, ya janye sai da ya kwashe baki ɗaya towel ɗin. Idanunta cike da ruwan hawaye ta kalli inda yake, amma ba ta yarda sun haɗa ido ba. Muryar tana rawa alamar tana gab da zubar da hawaye ta ce, "Don Allah me kake yi haka ka bani?" Ya wani ɗaura fuska yana bin ilahirin jikinta da kallo, kana ya motsa leɓɓansa tare da cewa, "Ke bana son gulma fa, idan za ki wuce ki wuce, kin wani tsaya min sai ka ce wata mai kunya." Idanunta da ke kumbure ta zare, still ba ta kalle shi ba, ta kama hanyar fita. Numfashi ya fesar tare da bin bayan ta kai tsaye jikin Saif ta nufa bayan ya bi ta. Ya rungume ta ya ɗaura kanshi tsakanin wuyanta ya ce da sauri ya ce, "Ki haƙuri fa." Doguwar riga mara nauyi da skin tight mai kyau wanda bai wuce gwiwarta ba da kansa ya ɗauko mata. Ya sa mata kayan, kana ya shimfiɗa mata sallaya, da ƙyar ta iya daurewa ta idar da sallah a tsaye jin wani azababben yunwa da ya addabe ta. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.